Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda su Abi suka shiga cikin falon. Shi kuma Azam tafiya ya fara yi a hankali, yana bin ko ina na gidan da kallo. Yana ganin yadda fulawoyi suka bushe, wasu ma sun mutu. Komai na gidan ya canja masa. Gaba ɗaya gidan ya yi ƙura, motocin hawansa kuwa duk sun yi ƙura, alamun dai ba a hawansu. Ƙwalla ce ta ziraro masa, ya yi saurin sharewa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Da murna su Osha suka shiga falon. Hajiya ce kaɗai ke zaune tana kallon tashar Arewa 24. Suka shigo, da mamaki take kallon su, sannan ta ce, "Kai, daga ina? Waɗannan kayan fa?" Sani ya ce, "Hajiya, baƙin Sudan ne." Falal ya bige masa hannu yana faɗin, "Ba an ce a yi shiru ba tukunna?" Kallonsa Hajiya ta yi, sannan ta yi murmushi. Za ta yi magana kenan Abi ya yi sallama ya shigo falon. Bayan Samo ne, sannan kuma Mom da Lubna, dukkaninsu suka biyo bayansa, ɗauke da sallama a bakinsu. Da hanzari Hajiya ta miƙe tana faɗin, "La ba shakka kuwa. Sannun ku da zuwa, maraba marabanku, maraba da baƙin Larabawa." Haka take ta faɗa tana washe baki cikin murna da farin ciki. Sannan ta hau ƙwala wa Ummi kira tana faɗin, "Suhaima, maza ki fito, ga Kamis ya zo shi da iyalansa gaba ɗaya." Ummi da ke sama ta ji maganar Hajiya daga sama, ai da hanzari ta sako, bakinta ya ƙi rufuwa. Tana faɗin, "A'a, maraba maraba, masha Allah." Haka take ta faɗi tana sakowa daga saman cikin farin ciki, wanda rabon da ta yi hakan tun kafin tafiyar Mu'azzam. Tana sakowa ta isa ga Mom, ta rungume ta tana faɗin, "Lale marhaba bikiya ‘yar uwata." Rungume ta Mom ta yi tana amsa mata cikin harshen Larabci. Sannan ta sake ta ta isa ga Lubna tana faɗin, "Ko ban tambaya ba, wannan ɗiya ta ce ko?" Kai ta ɗaga mata tana murmushi, ƙwalla ta cika mata ido. Rungume ta Ummi ta yi tana ya fito mo da hannu tana faɗin, "Kai ma son, taho nan na ji ɗuminka. Allah sarki, ina ma ɗan uwanku yana nan na ga tsantsar farin cikin da zai shiga idan ya ganku." Ta faɗa ƙwalla na tsiraro mata. Ƙarasowa Mo yayi ta haɗa su ta rungume su tana ƙwalla. Sannan ta yi shiru, aka koma aka fara gaisawa cikin farin ciki. Ummi da kanta ta shiga kicin, ita da Sulami suka jido wasu Abi kayan motsa baki da na tanɗe-tanɗe kafin a ɗora girki. Yau ɗin Ummi tana cikin farin ciki sosai wanda har ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Mu'azzam da ke ƙofar falon ya kasa haƙuri, bai san lokacin da ya faɗo ciki ba. Da sallamarsa mai cike da zati, Ummi da ke duƙe tana zuba wa Sulub na lemu ta ɗago da sauri, domin kuwa mafarki ta ji muryar Mu'azzam za ta shaida. Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa lokacin da idanunta suka yi arba da Mu'azzam, wanda ke tsaye ƙiƙam yana kallonta yana hawaye. Sanye yake cikin wasu American suit, fuskarsa ta yi fayau, ya ƙara fari kuma ya ɗan rame kamar ba shi ba. Murmushi yake yi mata, hawaye suna gudu akan kuncinsa. Kofin glass ɗin da ke hannun Ummi ya suɓuce ya faɗi. Tana hawaye take faɗin, "Na san gizo kake min son, kamar yadda ka saba min." Haka take faɗa tana kuka tana ja da baya-baya. Inda take nunawa suka bi da kallo. Da hanzari Hajiya ta miƙe tana faɗi, "Wa nake gani kamar Mu'azzam?" Hajiya ta faɗa tana dafe ƙirji. Abi Kamis ya ce, "Ba kama ba ne Hajiya, shi ne," ya faɗa yana mata murmushi. Ai da wani gudu Hajiya ta ƙarasa kusa da shi tana faɗin, "Ibrahim Mu'azzam." Hawaye suka zubo daga fuskarta. Mu'azzam da ke tsaye bai san lokacin da ya faɗa jikin Hajiya ba yana faɗin, "Na'am Hajiyarmu, na yi kewarki." Shi ma kukan yake yi. Rungume shi Hajiya ta yi, sannan ta waigo tana faɗin, "Wallahi Suhaima, Mu'azzam ne, shi ne." Tana faɗa lokaci ɗaya tana dariya kuma hawaye na zuba daga fuskarta. Ummi da ta daskare a tsaye tana bin Mu'azzam da kallo tana nuna shi tana faɗin, "Mu'azzam, Mu'azzam, kai ne?" Da gudu ya saki Hajiya ya isa gare ta, ya rungume ta ya faɗa yana faɗin, "Ummina." Ƙanƙame ta kawai yayi, ya ji Ummi ta sulale daga jikinsa ta faɗi ƙasa sumammiya. Cikin tashin hankali yake jijjiga ta yana faɗin, Wayyo Ummina, ki tashi, gani na dawo. Ba zan ƙara yin nesa da ke ba. Lubna ce ta isa ga firij, ta buɗe, ta ɗauko ruwa mai sanyi ta miƙa wa Mu'azzam ya sheƙa wa Ummi, yana shafa fuskarta yana hawaye. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke, sannan ta buɗe ido tana bin Mu'azzam da kallo. Hawaye na kwaranyo mata. Ya saka hannu ya share mata yana faɗin, "Stop crying, Ummina. Ba zan sake tafiya in barki ba." Damƙe hannunsa ta yi tana faɗin, "Me yasa, son?" Haka take ta faɗa, hawaye na kwarara daga idanunta. Rungume ta Mu'azzam yayi yana faɗin, "Ki yafe min, Ummina. Na tuba, ba zan ƙara ba." Ummi dai ta rungume shi tana kuka tana faɗin, "Ka yafe min, son. Na maka laifi, na musguna wa rayuwarka. Daga ƙarshe na yi sanadiyyar raba ka da matarka, uwar 'ya'yanka. Wallahi sai bayan tafiyarka na san kai ne rayuwata. Ba zan taɓa jin daɗin rayuwa ba idan baka kusa da ni. Ka yafe min dan Allah." Ɗago fuskar ta yayi yana share mata hawaye yana faɗin, "Ban taɓa riƙe ki ba ko daidai da rana ɗaya, Ummina. Wallahi Allah ɗaya ne, ban ji ko ɗigon ɓacin rai ba game da hukuncin ki gare ni. Kawai wani abu ne da zuciyata ta kasa ɗauka. Ummi, Zahira tana da wani gurbi a zuciyata, wanda rashinta a gare ni tamkar rasa wannan gurbi ne. Ki yafe min tafiyar da na yi na barki, kin ji Ummina? Na dawo, ba zan ƙara barin ki ba." Gangame juna suka yi, Ummi na faɗin, "Ba kai min laifi ba, son, ni ce na ɓata maka. Kuma na yi nadama, na gyara kuskure na, ba zan ƙara ba. Allah ya yi maka albarka Ibrahim, ya ji ƙan mahaifinka." Shi kuma yana share mata ƙwalla yana faɗin, "Amin, Ummina." Duk wanda ke falon sai da ya zubar da ƙwallar tausayi. Lubna ta ƙura musu ido tana kallon tsabar ƙauna da shaƙuwa ta uwa da ɗa, wanda ko a fina-finai bata taɓa ganin hakan ba. Lallai ba ƙaramin shaƙuwa ce tsakaninsu ba. Hayaniyarsu ce ta fito da suka Rime daga kicin. Ganin yallaɓai ya sa su ma suka ruɗe da kukan farin ciki. Karima na sharɓe ƙwalla tana faɗin, "Yallaɓai, ina ka tafi ka bar mu, gida ya yi kewarka, ka bar Hajiya cikin tashin hankali da damuwa. Wallahi yallaɓai, mu kanmu muna rayuwa ne, amma zuciyoyinmu babu daɗi saboda rashinka." Yana murmushi ya riƙo hannunta yana faɗin, "Insha Allah ba zan sake tafiya ba. Ni ma ina can ne, amma ruhina da zuciyata yana tare da ku." Gaba ɗaya ma'aikatan suka taru a falon suna nuna jin daɗinsu na dawowar yallaɓai, wanda hakan shi ya tabbatarwa da Abi cewa Mu'azzam yana da kirki sosai kuma adalin mai gida ne ga wanda ke ƙarƙashinsa. Sallamar su Ummi ta yi, sannan ta ba da umarnin suka Rime su gudanar da launukan abinci iri-iri saboda baƙi. Jikinsu na rawa suka miƙe suna bayyana murnarsu matuƙa na dawowar yallaɓai gida. Nan take Abi bai ɓoye wa Ummi komai ba. Ya faɗa mata tun zuwansa garin da halin da yake ciki da taimakon da Lubna ta yi masa, da kawo shi gidansa, har zuwa abin da ya faru da aurensa da Lubna, duk ya kwashe ya faɗa mata. Sannan ya ƙarasa da cewa abin da ya sa zuwan da ya yi bai faɗa mata ba saboda alƙawari ya ɗaukar wa Mu'azzam ba zai faɗa mata ba yana wajensa. Amma har ga Allah, lokacin da ya zo ya ga halin da Suhaiman ke ciki, sai da ya ji kamar ya faɗa mata gaskiya. Girman alƙawarin da ya yi masa ne ya sa ya ƙi faɗa. Amma ya ƙudiri niyyar yana komawa gida zai matsa masa ya taho su dawo tare da shi. Kowa da ke falon shiru ya yi, Hajiya ta gyara zama tana faɗin, "Lallai kowane bawa da tasa ƙaddarar. Wato dai ƙaddarar haɗuwa da kai ne ya fitar da shi daga gida tare da ƙaddarar aurensa da Lubna. Idan muka yi duba da dukkan abubuwan da suka faru, lallai Allah shi ne masanin komai. Allah ya ba da zaman lafiya. Kai kuma ka yi haƙuri. Idan kuna da rabon sake zama da juna da Zahira, wallahi za ku dawo wa juna. Haƙuri za ka yi ka cire komai a ranka, haka Allah ya so." Ummi da ke gefe tana nanike da Mu'azzam. Ta kalle shi tana faɗin, "Ka yafe min, son, duk ni ce silar komai." Hannu ya saka a bakinta yana faɗin, "Ba ke ce ba Ummi, komai da ya faru daga Allah ne." Ummi ta ya fito Lubna da hannu, ta miƙe jikinta sanyaye, ta isa gare ta kusa da Mu'azzam, ta zaunar da ita, ta haɗa hannuwansu tana faɗin, "Na yarda, na amince, a baya na yi kuskure, na kasance muguwar uwar miji ga Zahira, a yayin da na kasance mara tausayin uwa gare ka, son. Amma wannan karan zan gyara kuskure na, zan zauna da Lubna tamkar ‘yata ta cikina, zan tafiyar da ita tamkar yadda zan tafiyar da kai, son. Ina roƙon Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Ita kuma Zahira, ina addu'ar Allah ya sa akwai sauran zama tsakaninku." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Daga Mu'azzam ɗin har Lubna rungume ta suka yi suna lallashinta. Cikin lokaci kaɗan suka Rime suka kammala girkin abinci suka jera bisa dining. Na family ɗin gaba ɗaya suka haɗu suna cin abinci cikin raha. Sakin baki kawai sumo suka yi suna ganin tsabar soyayyar uwa da ɗa.
Domin Ummi bata bar Mu'azzam ya ci abincin da hannunsa ba, ita ta dinga bashi, shi ma da hannunsa ya dinga bata har ta ƙoshi. Sun kasa sakin hannun juna. Ummi gani take tamkar idan ta sake shi za ta ƙara rasa shi ne. Saman Ummi nan aka sauƙi su Mom da Lubna. Shi kuwa Mo ɓangaren Mu'azzam ya shiga da yake two bedroom ne. Abi ya shiga ɗaya, kowa ya yi wanka ya sauya kaya. Mu'azzam da kansa ya karɓi wayar Hajiya ya kira Shirem wanda ke tsaka da duba mara lafiya. Nan Shirem ya ga kiran Hajiya ya ɗauka cikin kulawa yana faɗin, "Hajiyarmu," ya faɗa yana dariya. Lumshe ido yayi yana jin wani farin ciki ya ratsa shi na jin muryar ɗan uwansa. Cikin kasala da taruwar hawaye ya ce, "Ɗan uwa." Da hanzari Shirim ya miƙe, bakinsa na rawa ya ce, "Ɗan uwana ne? Da gaske ɗan uwana ne?" Dariyar farin ciki Mu'azzam ya saki sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa ɗan uwanka ne. Ka yi hanzari ka taho, na dawo gida. Idanuwa kai kaɗai suka rage ba su gani ba." Ihun murna Shirim ya saki yana faɗin, "Alhamdulillah, Allah abin godiya. Ina ka shiga ne ka bar mu cikin damuwar rashinka?" Mu'azzam ya ce, "Dogon labari ne ɗan uwa. Ka baro Zaria yau dan Allah." Shirim ya ce, "Yanzu ma kuwa ɗan uwa," ya faɗa yana dariya. Katse wayar Mu'azzam yayi yana share ƙwalla. Ya furta a fili, "No happy place like home." Shirim yana zuwa gida ya gaya wa Zulaika kyakkyawan labari. Ta yi murna sosai, nan da nan ta shirya musu kayansu, ita da shi da yara suka ɗauko hanya. Saboda yadda Shirim ya zaƙu ya zo ya ga Mu'azzam. Da yamma suka iso. Mu'azzam na jin buɗe gate ya fito waje da hanzari. Shirim na hango shi bai ma gama daidaita tsayuwar motar ba, ya fito da gudu suka rungume juna suna kukan farin ciki. Sai da suka nutsu sannan Mu'azzam ya warware masa komai har da auren Lubna. Haƙiƙa Shirim ya tausaya wa Mu'azzam matuƙa, sai da ya yi masa ƙwalla. Haƙuri ya yi ta bashi yana ƙara yi masa nasihar yadda da ƙaddara. Nan Mu'azzam ke tambayarsa ina yaransa. Shirem ya fito da wayarsa yana nuna masa hoton da ya musu lokacin da ya je garin kafin Zahira ta yi aure. Karɓa Mu'azzam ya yana kallon Silitul Ummi yana hawaye tare da jin wani baƙin ciki da kewarsu ta dabaibaye shi. Mu'azzam da Mo da Shirem suka haɗe a ɗaki ɗaya. Zaratan maza kenan masu ji da kyau da kuɗi. Tuni suka zauna suna ta faman hirar yaushe gamo. Lokaci kaɗan suka saba kamar sun shekara da haɗuwa da Mo. Dama ga Shirem iyayen taɗi, an samu Mo nan fa aka tsinke da surutu. Duk da Mu'azzam ɗin na saka musu baki, amma firar ta fi ƙarfi tsakanin Shirem ɗin. Zulaika ko sun haɗe da Lubna da Mom da Ummi da Hajiya, su ma suna falo suna shan hira. Ummi na ba da labarin zamanta a Sudan ɗin. Suna ta hira, Mom kam tana ta basu wasu labari na can. Hajiya na ɗan saka musu baki. Zulaika ko da Lubna su ma gefe suka ja suka tsinke da hira. Domin Lubna akwai sabo da hira. Duk da ɗari-ɗarin da Zulaika take yi, amma bata san lokacin da ta saki jiki suka fara hirarsu ba. A yayin da Sultan wanda Zulaika ke goyo yake hannun Lubna tana masa wasa. Tsakani ga Allah gida dai yayi albarka. Duk ɓangaren da ka je farin ciki zaka gani tsantsa. Abi ne ke cikin ɗaki yana barcin gajiya. Bai ma san wainar da ake toyawa ba. Washe gari sai ga Dr. Abdul Jabbar ya zo gidan bayan Shiram ya yi masa waya ya faɗa masa dawowar Mu'azzam. Nan fa suka haɗe su huɗu suna shan hirar bayan rabuwa. A harabar gidan suka shimfiɗa ƙatuwar dadduma suna zaune suna shan hira. Gabansu ko cike yake da kayan ƙwalam da maƙulashe, suna ci suna hira. Yau dai kam Abi ma cikinsu ya shiga ana ta faman hirar da shi ana wasa da dariya. Duk don su ƙara kwantarwa da Mu'azzam hankali. Kuma babu laifi ya fara sakin jiki, yana ƙoƙarin nuna komai ba komai ba ne. Kwana 4 Shirim ya yi sannan ya wuce. Wannan karan dai Hajiya ta matsa sai ta tafi. Dole Ummi ta ƙyale ta ta tafin sakamakon iya halacci Hajiya ta yi mata. Dole ta barta ta bi ɗanta su koma Zaria. Aka barta daga ita sai baƙin Sudan. Satinsu ɗaya da zuwa Mu'azzam ya je ofis ɗinsu ya cike takardar dawowarsa aiki. Hakika sun ji daɗin dawowar tasa. Domin babu shakka Mu'azzam zaƙaƙuri ne kuma jajirtacce ne a ɓangaren aikinsa. Domin rasa shi shi kaɗai kamar rasa ma'aikata 10 ne. Shi yasa ake ta murna da dawowarsa. Mo ne ya raka shi, wanda shi ma ya ga tsabar murna da fatan alkhairin da ake zubawa Mu'azzam ɗin. Lokaci ɗaya ya ji komai na rayuwar Mu'azzam ya burge shi ainun, har yana ji zai yi koyi da kyawawan ɗabi'unsa. Mu'azzam ne ya matsa a kan su je Maiduguri saboda ya ga jikin Baffa, wanda tuni dama labarin dawowar Mu'azzam ɗin ya ishe su. Har Bukar da kansa ya kira shi suka gaisa yana masa murnar dawowa. Mu'azzam ya ji ba daɗi matuƙa, amma shi Bukar ɗin ko a jikinsa.
Sai ma tambayarsa da yake yaushe zai zo, nan yake faɗa masa cikin satin nan insha Allah. Satinsa 2 cif da zuwa suka shirya zuwa Maiduguri. Mota biyu suka yi. Mu'azzam da kansa ya yi driving ɗinsu zuwa Maidugurin, shi kuma Osha ya janyo su Ummi da Lubna da Mom. Ya kura kawai ganin baƙi ta yi daga sama. Faɗa irin murnar da suka shiga ɓata lokaci ne. Haka Mu'azzam ya rungume Baffa yana tsiyayar da hawaye, ganin halin da wan mahaifinsa ke ciki, wanda yake kallonsa a matsayin mahaifinsa. Baffa Shatima ya yi murna sosai da dawowar Mu'azzam. Haka ya zaunar da shi, yana ta yi masa faɗan yadda da ƙaddara da kuma haƙuri da rayuwa. Nan ne ma Ummi ke gabatar da Lubna a matsayin matar Mu'azzam ta biyu. Baffa da Shatima suka yi ta saka albarka, domin babu yadda za su yi da abin da Allah ya ƙaddara. Daga gidan Shatima gidan Bukar suka nufa, wanda shi ma ya ji daɗin ganin su. Gaba ɗaya nan aka zauna ana mai da zance, ana yi wa Mu'azzam nasihar haƙuri da ƙaddara. Nan ma Ummi ta ƙara gabatar da Lubna a matsayin matar Mu'azzam ɗin. Bukar ya ji daɗin haka, ya yi ta saka wa auren albarka. Magana kuwa sai da ta yi ƙwalla, domin ta tuna ko a kwanaki da ta je gidan Zahira sai da ta tambaye ta ina labarin Mu'azzam. Ta ce mata har yanzu shiru, tana hawaye ta ce Allah ya bayyana shi. Tausayin duka rayukan biyu ya kama ta, ta silale ta koma ɗaki tana share ƙwalla. Ta sani daga Mu'azzam ɗin har Zahira sun yi aure ne kawai, amma zuciyoyinsu suna tare da juna. Bukar ne ya umarci Magana ta tashi ta je gidan Zahira ta karɓo su Little Ummi ta kawo wa babansu ya ga 'ya'yansa. Ummi na jin haka ta miƙe ta ce za ta je. Lubna ma ta ce za ta, Mom ma ba a bar ta a baya ba. Mu'azzam ko na gefe kusa da mu ko ɗaga kai bai yi ba. Yana ji yana gani suka fice daga gidan, Osha zai kai su. Bukar ko da Abi suka tsinke da labarin duniya. Mu'azzam ko yana zaune kawai, amma ƙirjinsa ya masa nauyi. Ga gumi yana keto masa ta ko'ina. Baya so a gane halin da yake ciki. Sun koyar da kai yayi ya dafe kansa da yake sara masa. Lokaci ɗaya a zuciyarsa na amsawa. Wai yanzu Zahirarsa ce a gidan wani, yaransa ma idan zai gansu sai dai a ɗauko masa su. Hakika zuciyarsa ba za ta iya ɗaukan wannan ƙaddarar ba. A ɓangaren Zahira kuwa ta yi matuƙar mamaki lokacin da Alhaji ya zo yana faɗa mata cewa ya gana ta ce ya zo wurinta ya kwana 2. A yadda ta ga bala'in matar nan ita a zatanta ko labari ta ji Alhaji zai kwana ɗakinta sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ita dai Zahira ta kasa yarda da ya gana kwata-kwata. Zuciyarta na faɗa mata babu alheri a ran wannan matar. Addu'a ta yi ta watsar da batun a ranta. Shi ko Alhaji ko a jikinsa sai ma ƙara ɗibar gara da yake ta yi ransa fes. Yanzu Alhaji ba shi da wani buri illa ya kasance da amaryarsa. Domin a yanzu ne yake ganin ya zama cikakken mai aure. A ɓangaren Zahira kuwa abin na damunta, amma ba ta da yadda za ta yi. Ko ɓata rai ta yi, Alhaji ya dinga yi mata magiya kenan yana roƙonta kamar zai mata kuka. Abin da ke kashe mata gwiwa kenan shi yasa take amincewa, musamman idan ta tuna ita fa halalinsa ce. Amma me yasa zai tsaya yana roƙonta? Ai hakan bai kamata ba a matsayinta na mace wacce iyayenta suka bata tarbiyya. Ita ko ya gana ƙawarta Zinatu ta bata shawarar kada ta saka Alhaji ya siya mata gida da fili. Kuɗi kawai za ta karɓa a hannunsa su je wajen boka a kashe bakin kowa, ba sai ta biya wannan gida da filin ba. Shawarar Zinatu ya gana ta bi, ta tambayi Alhaji kuɗi har 200,000, jikinsa na rawa ya ɗauko ya bata, domin baya iya yi wa ya gana musu, ko wuta ta ce ya faɗa zai iya faɗawa. Haka ko aka yi suka fantsama wa malamai suka sanya aka rufe bakin kowa, wanda tun daga ranar babu wanda ya ƙara tada wata maganar fili da gida, wanda mamarsu ta mutu ta bar su, an ɗaure musu baki samsam. To yau ɗin ta kama weekend ne, duk da Alhaji bai cika fita ba, amma ya samu kiran gaggawa dole ya fita. Duk da yanzu Zahira ta samu sauƙinsa, domin tun da ya gana ta rufe bakin 'yan uwanta hankalinta ya kwanta, tana gida yanzu ba kasafai take fita ba. Idan ba wannan 'yar duniyar ƙawar tata ta zo ba, ta ja ta sun fice. Alhaji kuwa yau kwanansa 3 bai shigo ɗakinta ba. Sai dai su haɗu daga nesa, shi ma idan ya gana na wajen ko motsi baya iya yi kamar wata uwarsa. Haka take tafiyar da shi. Ita ko tsakaninta da ya gana gaisuwa ce kawai, wanda ba ma kasafai suke haɗuwa ba. In dai sun haɗu to Zahira za ta gaishe ta. Wani lokacin ta amsa, wani lokacin kuma ta yi mata banza. Ita kam ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Harkar gabanta kawai take yi sai kuma kula da 'yan 'ya'yanta. To tana daga ɗaki ta ji Zulai na ƙwala mata kira tana faɗin, "Anti, ki fito kin yi baƙi." Jin haka ya sa ta fito da sauri tana goye da Madu, Little kuma na hannunta.
Ta ci karo da Ummi da Magana. Sai bakin fuska waɗanda bata sani ba. Cikin mamaki ta riƙe baki tana faɗin, "La Ummi." Lokaci ɗaya ta isa gare ta ta miƙa mata Little wanda Ummi ke miƙa hannu. Cikin fara'a take musu maraba. Bayan ta miƙa wa Ummi Little ɗin, ta kwanto Madu ta miƙa wa Magana. Nan kan kujerun falo suka yada zango suna gaisawa. Zahira ta umarci Zulai da ta kawo musu ruwa. Ummi tsirawa jikokin nata ido ta yi tana ganin yadda suka ƙara girma da wayo. Ita ko Lubuna idan tana kan Zahira tana ƙare mata kallo. To ai wannan ta girme ta nesa ba kusa ba, kuma babu abin da za ta nuna mata domin ta fi ta kyau da hasken fata, ta fi ta morar jiki mai kyau. Abu ɗaya Zahira za ta nuna mata tsawo da cikar ƙirji da kuma na ƙugu. Ita ko Zahira tana kallon Lubuna ta ji gabanta ya faɗi, kawai sai ta ji bata yadda da kallon da take mata ba. Basarwa Zahira ta yi tana kallon Ummi wacce ke kusa da ita tana faɗin, "Ummi, yaushe kuka zo?" Ummi ta ɗago tana kallon ta tare da kulawa take faɗin, "Ɗazu da safe muka zo, mun same ku lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Ummi, ya sa Hajiya, ya na ga ban ganta ba?" Ummi ta ce, "Hajiya ta koma Zaria satin da ya wuce, saboda akwai baƙi a gidan, ba ni kaɗai ba ce kamar da." Yaƙe Zahira ta yi sannan ta sunkuyar da kai ta ce, "Amma Ummi, ya labarin Mu'azzam, an ji labarin inda yake kuwa?" Ƙuri Ummi ta yi mata da ido sannan ta mai da kallonta kan Lubuna wacce take kallon duk motsin Zahira cikin wani yanayi wanda ba zai wuce kishinta ba. Magana ce ta yanke shirin da cewa an samu labarinsa, yanzu haka ma tare da shi suka zo. Magana ta faɗa tana kallon Zahira. Da wani ƙarfi Zahira ta miƙe tana dafe ƙirji take faɗin, "Da gaske Magana, ya Mu'azzam ɗina ya dawo? Yana ina don Allah? Tare kuka zo nan gidan da shi?" Ta faɗa lokaci ɗaya hawaye na wanke mata fuska. Tashi Ummi ta yi ta miƙa wa Mamadu. Little kuma ta miƙa wa Lubuna, sannan ta koma gun Zahira tana dafa kafaɗarta tana share mata hawaye ta ce, "Ya dawo Zahira sati 2 da suka wuce. Ashe Sudan ya tafi, a can ya haɗu da abokin abbansa. Kin ga wannan?" Ta nuna Mom ta ci gaba da faɗin, "Matar Kamis ce." Sai wancan ta nuna Lubuna ta ce, "'Yarsa ce. Su ne suka tsince shi cikin mawuyacin hali ya zauna a wajensu. Bayan ya samu lafiya suka dawo da shi gida. Yanzu ma haka tare da shi muke, amma yana can gidan abbanki. Yanzu ma mun zo tafiya ne da su Little Ummi don ya gansu." Ummi ta faɗa tana kallon cikin ƙwayar idanun Zahira. Ƙwalla ce ta zubo wa Zahira ta yi wa Ummi ƙuri tana kallonta sannan ta ce, "To Ummi, ni ma zan bi ku na je wajensa don Allah." Ta faɗa tana faɗawa jikin Ummi tana hawaye. Rungume ta Ummi ta yi tana buga bayanta, ita ma ƙwalla ce ta ziraro mata. Cikin dakewa Magana ta ce, "A'a, ba zai yiwu ba Zahira, kina ƙarƙashin wani ne, ki yi zamanki. Zan dawo miki da yaran bayan ya gansu." Kuka Zahira ta ƙara fashewa da shi tana faɗin, "Wayyo ya Mu'azzam ɗina, don Allah ku bar ni na je na gan shi, wallahi idan ban gan shi ba zan iya mutuwa." Tausayinta ya kama Ummi ta ƙara rungume ta tana lallashinta, ita ma tana ƙwalla. Lubna da ke gefe ta ji zuciyarta ta tsinke. Ashe ba ya Mu'azzam ne kaɗai ke ɗawainiya da soyayyar ba, har da ita kanta Zahiran tana gidan wani amma bata daina begensa ba. Lokaci ɗaya ta ji tausayin duka su biyun ya kama ta. Ƙwalla ta hau sharewa tana kallon yadda ta rungume Ummi tana kuka mai taɓa zuciya. Magana ce ta ce, "Haƙuri za ki yi fa Zahira, ki bar wa Allah komai. Domin ki a yanzu matar aure ce, shi kansa Mu'azzam ɗin ya yi aure, ga matarsa nan tare da ita muka zo." Ta faɗa tana nuna mata Lubna wacce ta ɗago tana kallon Zahira. Da wani firgici Zahira ta ɗago daga jikin Momi tana bin inda Magana ta nuna mata. Nan suka haɗa ido da Lubna tana kallonta, hawaye yana kwarara bisa fuskarta. Muryarta na rawa ta ce, "Ya Mu'azzam ya yi aure?" Ta faɗa bakinta da muryarta suna rawa. Kai Magana ta gyaɗa mata tana faɗin, "Ƙwarai da gaske. Kin ga kenan dukkaninku ba ku isa canja ƙaddarar Allah ba." Ƙara ƙurawa Lubna ido Zahira ta yi sannan ta ɗauke kai tana ƙaƙaro murmushi ta ce, "To me zai dame ni bayan nema na yi aure? Ai ba zan yi baƙin ciki ba don ya Mu'azzam ya yi aure don ya samu farin ciki. Ku je ku kai masa 'ya'yansa, ku faɗa masa cewa Zahiransa ta yi matuƙar kewarsa, kuma ba zan taɓa daina son sa ba har abada." Ta faɗa tana gunjin kuka, sannan ta ruga ɗaki ta rufe ƙofa. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, Lubna ta ƙara rungume Little Ummi da ke hannunta tana zubar da hawaye. Ummi ma shiru kawai ta yi sannan ta ce, "Ni ce Sila, wallahi ni ce Sila, duk laifina ne. Ta yaya zan ji daɗin rayuwa alhalin zuciyoyin masoya guda biyu suna azabtuwa ta dalilin son raina?" Magana ce ta ce, "Ba laifinki ba ne Hajiya, wallahi haka Allah ya tsara, sai haƙuri kawai.
Amma abin akwai tausayi matuƙa. Mum ta yi tagumi tana bin Mari da ke jikinta da kallon tausayi. Lubna ce ta fara tashi ta fice ɗauke da Little a hannunta, tana jin tabbas ta yi katsalandan na shigowar rayuwar Mu'azzam. Duba da yadda rayuwarsa ke cikin dabaibayi. Mata, kina gidan mijinki amma dan masifa baki bar begen wani ba? Lallai duk inda so yake ya kai. Dole Ummi da Mom da Magana suka rufa mata baya suka fice. Suna zuwa suka shiga mota, Osha ya ja su suka fice daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin Whiteblood